Babi da ke magana game da cinikayya da abin da kuma ya yi kama da ciniki. Mun tsaya ina wala yaji koko wala ba'sa bisalam.
Man aslama ila Man aslama za a tashi ya karɓi
Ina ne? Ni inda na tsaya, inda na rubuta muka tsaya, walillahi alhamd, shine wala ba'sa bisalam fil urud wal raqiq wal hayawan wat ta'am wal idam bi sifati ma'lumatin wa ajalin ma'lum. Eh?
Nan ne gaba.
Shine farkon maudu'i, salam. A salam kuma na kiran shi salaf, shine a ba da kuɗi kaya a karɓa daga baya, a ba da kuɗi yanzu kaya a karɓa daga baya. To wannan salaf nan la ba'as. Me yasa ya ce la ba'as? Ba wai domin aslan salaf yana ana magana ne kan dabino, shi aka zo aka yi kiyasin shi ya ce ya juz, babu laifi a yi shi al'urud, duk kayan fatauci, warraqiq bayi, hayawan kamar shanaye da shanu da awaki da tumaki da sauransu, wa ta'am haka na ya ta'am, wal idam abinda ake ci da tuwo, gayan tuwo, amma ga sifofin shi ya kasance mai sifatin ma'luma. In za ka yi da kaya misali, sai ka ce ga siffar kayan yadda suke, jallabiya fara doguwa guda biyar, kun gani an faɗi irinta, siffan ma'lum, a san siffan da ake mutum ya ba da kuɗin shi, a san siffa ma'aluma.
Shi idan wato kayayyakin da ake yin miyar da shi ba miyan ba ne.
Duk abin da ake ci da tuwo ko biredi ko wani abu, mu ba shine miya ba ko? To shine idan zai iya zama cuku, zai iya zama asal, duk abin da ake ci da wani abincin da aka saba, qut.
Ajalin ma'lum.
Wa ajalin ma'lum. Sannan kuma in ya ba da kuɗin nan za a ce to za a baka wannan kaya a rana kaza, sifa ma'luma wa ajalin ma'lum, wannan da sharadi. Wa yu'ajjilu ra'sal mal, shi kuɗin nan da za a bayar a gaggawa ba da shi, ba son kuma a yi jinkiri. Shi kayan da za a kawo daman jinkiri ne, ajali. To shi kuma kuɗin da za a bayar shi ma kuma a zo a yi jinkiri, la, ai sauri a bayar. Amma me? Wa yu'akhiruhu ila mithli yawmayn aw thalatha. Amma in dan an yi jinkirin kwana biyu, kwana uku, wa in kana bishar, wannan jinkirin da za a yi in kwana ɗaya ne, kwana biyu, kwana uku, babu laifi. Amma in ya wuce kwana uku ba a ba da kuɗin ba, akwai laifi. Wa in kana bishar, ko da sharaɗin cewa mun yi ciniki zan baka kuɗi nan da wata ɗaya, kai kuma za ka kawo mun kaya nan da wata biyu, ko da sharaɗin ne ba yiwuwa. Kada ya wuce kwana biyu, uku, shi rasumal yu'ajjal, domin an yadda ne wani ne bai'ul istithna'i ne, an hana la tabi' ma laysa indak, an hana ka sayar da abin da bai hannunka mallakanka a yanzu, an hana shi. Sai aka ba da rukhsa da salam, tunda salam abin da za ka bayar bai nan yanzu, ka ba da kuɗin, amma kuɗin ka bayar, babu laifi an jinkirin kwana biyu, kwana uku, amma dai kuɗin nan a baya. Kana bi sharɗin ko wa ajalu salam ahab ilayna an yakuna 15 yawman. A mazhab ajalin da za a kafa cewa za a dawo kawo kayan nan kada ya wuce kwana 15, kada ya wuce kwana 15. In kun duba sharhi za ku ga ya ce li'annal aswaq tatagayyaru fi mithli hadhihi al-mudda ghaliban.
Domin ko kuɗin kasuwa da kasuwa takan caccanja cikin kwana 15 a galibin abu. Wa zahir annahu ana nafsahu, nan ana nufin Ibn Abu Zaid da ya ce ahabbu ilaina, yana nufin shi ne fa ya fi soyuwa gare shi. Wa ka'annahu qala al-ajalu salam 15 yawman ala ma nakhtaru, akan abin da muka zaba, domin ko akwai maganganu. Wa mazhab Malik, me Malik yake cewa? Anna ajalu salam ma tatagayyara fi mithli al-aswaq, fi mithlihi aswaq min ghairi tahdid. Malik bai ce kwana 15, ce a'a, a yi irin salam ɗin nan a duba lokacin da a irin wannan kayan kasuwa na canjawa. Misali, a shinkafa, misali yanzu da ake girbe shinkafa, kudinta daidai yake da lokacin rani? Eh, to yana so a yi salam daidai da lokacin kudinta bai canja ba. To kun ga ya danganta daga ainihin kayan da ake sayarwa ko ake saya da kuma yanayin yadda mutanen suke.
Wannan yomaini aw thalathatu ayyam.
Eh.
Shin magana wane ne? Babu kamar sunabuli inda suka yi magana 15 yawman?
A'a, babu tanakudi. Me salam? Salam shine na baka kuɗi akan zaka zo mun da kaya. Na baka kuɗi akan zaka zo mun da kaya kai. To an ce sharaɗi na ɗaya, kayan nan da zaka zo mun da su musan sifar su. Misali mota ce, a san model ɗinta, a san injin capacity ta, na ce model ko shekarun da aka yi ta ba, a san kalanta.
Har da kala.
Har da kala, don wani bai son bakan mota. Duka sifar da ka san ana son a kasuwa a sani, sifa kenan ma'luma.
Na gani.
Sannan kuma za ka kawo mun ita Disamba, ƙarshen Disamba ajali. To tunda mun yi salam da kai, ni in ɗauki kuɗin motar nan in baka yanzu yanzu, ajal in gaggawan baka, amma ka ce babu laifi in an yi ɗan jinkirin kwana 2 ko 3.
A wajen karɓar kuɗin.
Wurin karɓar kuɗin.
Yau wato ma da na ga shi ne.
To amma a mazhab wanda alƙaramin nan Ibn Abi Zaid al-Qayrawani yake cewa ahabbu ilaina, ya jingina shi zuwa ga mazhab, cewa mazhab suna son in an yi irin wannan salam ɗin nan kada ya wuce kwana 15. Buba na ce maka Disamba ba, a yayi nisa. In za mu yi salamin ce nan da sati 2 ka kawo mun mota, kada ya wuce. Ahabbu wanda ya fi aka fi so. Shi ne aka istidraki aka ce eh, zai yi shi abin da ya zaɓa kenan cikin maganganu, domin ko Malik ya nuna kowane irin abu da yanayin shi. Shi abin da Malik bai so, in za a yi salam ɗin nan, na baka kuɗin mota, to a ba zo da motan nan a ajalin da irin tsadanta ba zai canja ba, maimakon a ce kwana 15. Kamar yaya? A'a, ba an yi ba, an riga an saya ba, an biya kuɗi. Mutum ya karɓi kuɗi sai ya kawo mota, ko da ya ƙaru ko ya ragu.
Babu laifi kwana 2 ko kwana 3 nan a ƙarshen.
Eh.
Na ce ƙarin babu laifi kwana 2 ko kwana 3 nan.
Wurin ba da kuɗi.
Wurin ba da kuɗi.
Shi karɓar kayan a ƙarshen lokacin da aka yi wa'adin, misali ƙarshen Disamba, shi babu laifi a ƙara kwana 2 ko kwana
Eh. A'a, ba haka ba. In ai wa'adi, dole wa'adin nan chief na zuwa a kawo wannan kayan. In ba haka ba yufsakh, sai a bata ciniki. Koko au ala an yuqbada bi baladin akhar. Haka nan kuma babu laifi a ce za a karɓi kayan nan a wani gari na daban. Ka ba da kuɗi a Kaduna, ka ce za a karɓa Zaria. Wa in kana masafatuhu yawmayn aw thalath, in ya kasance tsakanin su kwana 2 ne ko 3 na tafiya, wannan babu laifi.
Wa man aslama ila thalathati ayyamin yaqbiduhu bi baladin aslama fihi, wanda yayi salam ya ba da kuɗi akan a kawo mishi kaya ila thalathati ayyam, zuwa kwana 3, yaqbiduhu bi baladin aslam fihi, zai karɓi kayan a nan garin da ya ba da wannan kuɗin. Faqad ajazahu ghayru wahid min al-ulama, fiye da mutum ɗaya na malamai sun ce eh, ya halatta a yi haka a garin da kake, ka ba da kuɗi a kawo maka cikin kwana 3. Wa karihahu akharun, amma su malamai tun da cikin garin ne sun karhanta wannan, suka ce makaruhi ne. Wala yajuzu an yakuna ra'sul mali min jinsi ma uslima fihi, abin da kuma bai halatta shine ya zama shi kuɗin da ka bayar ɗin nan ya zama jinsin shi ɗaya da abin da kuka yi ciniki. Ba na ci Malam Nasiru ya kawo mota ba in ba shi kuɗi ko? To kada ya zama kuma wai mota zan ba shi ya kama wata mota. Kada ya zama mota ya ba shi wata mota.
Za mu yi kakara.
A to wannan daban, a wannan daban.
To.
Ga mota ka, ga mota ta, mu yi kakara ko?
To.
In ƙara ka ƙara, wannan daban. Ai wannan ba salam ba ne.
Eh.
Salam shine akwai jinkiri fa.
Eh.
To kai zama jinsi ma uslam fihi. Wala yuslamu shay'un fi jinsihi aw fi ma yaqrubu minhu illa an yuqridahu shay'an fi mithli sifatin fi mithlihi sifatan wa miqdaran wan naf'u lil mutasallif. Wala yuslamu shay'un, haka nan ba a yin salam ka ba da kuɗi a baka wani abu fi jinsihi, ya ƙara maimaitawa, jinsin su ɗaya, abin da ka bayar kuma shi za zuwa sake irin shi jinsin shi a zo a baka, a au fi ma ya karabu kai abin da ma ya kama da jinsin shi ma ba a so, sai dai mai istisna illa an yuqridahu shay'an, sai dai in zaka ba mutum bashin wani abu a cikin sifa da aka sani wa miqdari da aka sani, amma ya zama wannan bashin nan da ka bashi wan naf'u, amfanin wannan bashi lil mutasallif, ga wanda yake ya karɓi bashin ne, ga ba mai bayarwa ba. Kun gane bambancin?
Mun gane, amma sai an ɗan ba mu misali.
Salaf ko salam an yadda ya zama in jinsi ya zama daban-daban. In jinsi ɗaya ne to ba a yadda a yi shi ba, ko abin da ya kama da jinsin ma ba yadda ba. Amma babu laifi ka ba mutum bashi, to amma in ka ba da bashin nan zai biya ka a jinsin abin da ka bashi, sifa an sani, miƙdari kwatankwacin abin an sani, sannan kuma ya zama a wannan mu'amalar da kuka yi fa'idar za ta dawo zuwa wurin wanda ka ba bashin, ba wurin ka mai ba da bashi ba.
Shi ne ai fassara.
Eh, ba wurin wanda aka mai ba da bashi ba.
Kamar yanzu kenan ba zan ba da sanadin gero a kawo mani maiwa ba.
Maiwa mai bambancin ta da gero?
Duka tafiya
Suna kusa da kusa da.
Eh, a kawo maka maiwa, amma sai an san sifa ɗaya, mai ƙidari ɗaya, sa'in ta ɗaya, komai nata ɗaya, sannan kuma ba ka bayar ba ne don wata fa'ida ta dawo zuwa gare ka.
Sai dai ga shi wanda ka ba.
Sai dai ga wanda aka ba, eh.
Abin da ya sa na saboda gero da maiwa ai sun yi taƙaraba.
Sun yi kama da juna.
Kenan ba za a yi tsakanin gero da maiwa ba.
Eh, akwai kuma wani da wanda kuke faɗa nan maka ta gero da ya yi kama da menene?
Gero da maiwa.
A'a, ba maiwa ba, dauro.
Ita ce gauron ai.
Oh, shi ne? Ya ta ta. Haka. To wala yajuzu dainin bidain, dainun bidain. Abinda bai halatta kuma shine a warware ciniki bashi da bashi. A warware cinikin bashi da bashi. In kun ba wala yajuzu daini ay bi bai'ihi bidainin, lima ruwiya annahu alayhi salatu wassalam naha an bai'il kali bil kali. Al kali yani qala ahlu al-lugha huwa bil hamza an-nasi'a bin nasi'a, jinkiri da jinkiri, ai addaini bid dain. Ba a biyan bashi da wani bashi. Akwai zimma, akwai kuɗinka a hannun wani, akwai kuɗinka a hannun wani zuwa ajali. Daman dain akwai nasi'a, shine jinkiri lokacin da zaka biya.
Sai mutumin da kake bin bashi ya ce, to zan biya ka wannan bashin nan da kake bi na da wani bashi kai ma zuwa wani ajali. Kun ga nan an yi cinikin bashi da bashi, an warware bashi da bashi, ba a warware bashi da bashi, dole ya zama bashi da kuɗi, bashi da dukiya. Wa ta'khiru asl ma bi shart ila mahallin salam. Haka na abin da bai halatta shine a jinkirta ba da kuɗin da aka yi salam har sai lokacin ajalin shi.
Ɗaya ne, ɗaya ne.
Eh, an yakuna laka shay'un fi zimmatihi. Ko me ka gani?
Ciniki kace malam.
Eh, fashu dainin, a warware bashi a cikin bashi shine misali ya ce wa huwa an yakuna laka shay'un fi zimmatihi fa tafsahu, sai ka warware shi fi shay'in akhar, da wani abu na daban, la tata'ajjalu, ba za ka yi gaggawa ka biya ba.
Yau.
Mu karanta sharhin shi. Yace wala yajuzu fashu dainin fi dainin. Haka nan ba iya warware bashi cikin bashi, shine ya kasance a cikin kana da wani abu fi zimma, zimma yani yana cikin haƙƙin wanda ka ba kuɗi, sai ka warware shi da wani abu na daban, la ta ta'ajjaluhu, mithlu an yakuna laka alaihi asharatu dinar. Kana bin mutum dinari 10 ila sana, zai baka dinari 10 bayan shekara ɗaya. Fatasfahuha fi asharati asbabin, sai ka ce a'a, wannan bashin nan da kake nike bin ka, zan warware shi da tufa guda 10 matsalan. Fa in kana ila ajal nafsuhu, in ya zama cewa zaka ware ka ba da tufa maimakon kuɗin, amma zuwa shekaran ne, nafsul ajali, ajali ɗaya ne, au dunahu, ko ƙasa da wannan, fa qaulani, akwai magana biyu wurin malamai. Aljawaz, wasu sun ce ya halatta, wa huwa azhar fi nazar, shine yafi bayyana in an yi nazari aka duba shi. Wal man'u wa huwa ashhar, wanda kuma sun ce a'a bai halatta, kuma shine yafi shahara, shine ya shigo nan aka ce bai halatta ka warware bashi da bashi. Kai kana bin, ana bin ka bashin dinari 10, a warware shi da tufa guda 10, yani kowane tufa ya zama dinari 1 ko? A sai dai a warware bashi da dinari nan, wani abu daban. Wasu sun yarda in ajali ɗaya ne, amma sun ce a'a.
Ina bin mutum bashi kuma bai bani ba, ko mu sa ajali ba, sai aka kawo wani kuɗi aka bani aka ce in bashi. Shin ina iya riƙe kuɗin nan in ce mishi to kaga dai ina bin ka bashi, amma kuma ga kuɗi an bani an ce in baka, ko sai na miƙa mai kuɗin sannan in ce ya bani na?
To ya aka yi kuka yi bashi ba ajali? Ya aka yi kuka yi bashi, ku yi laifi.
Akwai yarda tsakani.
A'a, maganar yarda, ya ayyuhal ladzina amanu idza tadayan, Allah sai da kira mu'minai kuma ma idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. Ajali musamman wanda ke an san shi. In za ka yi bashi da mutum dole sai da ajali. Gashi ranar, domin in ba ku yi ajali ba shi kenan ba ranar biya.
Sai muka yi ajalin kuma bai bayar ba, sai kuma aka kawo man kuɗin shi ga su a hannuna, aka ce in bashi.
To ai in lokacin da ajalin biya ya yi, kaga in ajalin biya bai waƙa da iko ka riƙe kuɗin shi.
To ajalin ya yi har ya wuce ya ƙi biya.
A kace ba ku yi ajali ba.
Wai misali na yi tabdili ne, na yi tabdili.
Eh? Oh, akwai ajali.
An yi ajalin, har ajalin ya wuce bai biya ba, sai kuma ga kuɗin shi ya zo hannuna,
Ya wuce bai biya ka ba. Eh, to wannan kana da haƙƙi.
in riƙe in ce mishi ina bin shi bashi.
Kana da haƙƙi cewa to wannan kuɗi na naka da wancan, tunda ajalin shi halal dain. Eh, halla mahallahu.
Wannan yana da bambanci da yadda muke yanzu. Misali ina sai da kaya, sai Alhaji Hashimu ya turo, sai in ba da kaya kawai. Gobe ya zo ya biya ko jibi, ba wani ajali da na sanya. Sai dai kawai dai duk sanda ya zo, nawa ne ake bi na? Kaza ne, sai ya biya ko ya ba da rabi ya wuce. Amma wannan ko bai hana gobe ya ƙara turowa ba, a ɗauki wasu sai a haɗa da wancan a ɗora a kai. Shi ma sai ran da ya zo sai Kuɗi yake turowa.
Kuɗin yake turo maka? Ya ce ga kuɗi ka kamun kaya.
A'a, Misali ina da shago, ina sayar da tufafi ko ina sayar da abinci, sai ya zo ko ya turo yara sai a ɗauki kayan bashi.
An yadda salam da kaya.
Ba rubuta ba wannan cewa rana kaza za ka biya.
Ba ranar da zai biya.
Eh, to sai misali ya zo gobe ko jibi, sai ya kawo rabin kuɗin ko ya aiko a rabin kuɗin, sai ya ƙara ɗaukar wasu ba da yan ajali. Haka dai muke tafiya wani
To wannan duka cinikin jahiliya ne. Allah, cinikin jahiliya ne, kuma zai kawo rikici. Eh, zai kawo rikici. To me problem a rubuta?
Ana rubutawa ajalin.
Oh, akwai littafi, akwai takarda. Oh, an ɗauki kaya kaza kaza. To
In ya kawo kuɗi sai a ce ya biya kaza rana kaza, a rubuta sauran.
Yaushe ne zai kawo kuɗin?
Ba a sa ajali, ajali ne matsala yanzu malam, ba mu sa ajali.
To dole sai an sa ajali.
Akramakallah. Mafi yawancin kasuwancin da ake yi yanzu, idan akwai yarjejeniya da mutum, irin 'yan abubuwan gari ya ɗan tsuke haka, sai a waye gari sai mutum ya je ya karɓi 'yan shinkafa, 'yan madara, 'yan waye, ana rubuta.
A kan yaushe zai biya?
Babu lokaci gaskiya.
Ya za a yi haka? A'a. Eh, to a ajali kenan. A'a.
Yau
Sai Allah ya hore.
Ana yi malam.
In dai ƙarshen wata ne yana jiran albashi, ai kaga ajali ne. In zai ce to har a biya mu albashi, wannan ajali ne. Ƙarshen wata ajali ne. Amma ka kawai sai an gani, ba ajali ba ne.
Na yi aiki ina bin 'yan waɗansu kuɗi a gwamnatance. Sai na karɓa, sai na ce to a bani in Allah ya sa an biya ni, amma babu ajali. Saboda can.
To kun ga Tun daga gwamnati ya fara. Gwamnati in ta ba mutum aiki, da yawa mutane za su ce da Allah gashi mun yi aiki, mun komai, an ba mu takarda mun yi aiki, yau shekara 1, shekara 2, shekara 3, 4, gwamnati bata me.
Ba ta biya ba.
To ba daga nan ne mutane ke koya ba. Ya kamata in mutum zai yi aiki a ce ga aikin da za ka yi, ga kuɗin da za ka yi, ga ranar biya, ga ranar biya.
Malam, kamar wannan
Eh. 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 A'a. Ok, to. Eh. Yana bin gwamnati bashi. Eh. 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 Warwarewa nashi? A'a, ba zai iya ba. Tambayar da yake yi shine, mutum ne yana bin gwamnati kuɗi, ko albashi ne, ko aiki ya yi, ko wani abu, kuma shi ma'aikacin gwamnati ne, yana bin su kuɗi ba a biya shi ba, sai kuma ta hannun shi, ta ofishin shi, kuɗin gwamnati ya gitta. Shin zai iya cire nashi rabon daga cikin wannan kuɗi? Na ce mishi la, ba zai iya ba, ba zai iya ba. Sai dai wannan jihar gwamnatin da take bin shi bashi ta biya shi, amma kuma an ba shi aiki ya kula da amana, ya ce zai cire nashi dukiya, la, bai halatta. In ba haka ba wannan zai buɗe kofan fasadi, domin waye bai bin gwamnati bashi? Ashe kenan kowa kuɗi ya zo wurin shi zai ce dama ina ana bina, kowa ya zo kuɗin shi dama ana bina. To kun ga kuma wannan zai hana aiki. Allah ya shirya da mu.
Mu'amalar da muke yi yanzu gaskiya ta zama ruwan dare. In aka ce za a daina ko kuma za a fitar da wancan ita shari'a ba ta son mu'amalar da suke ba.
A yan sidad babul mu'amala ta ya za ta cin shi mai karɓan bashi, shin baya son ko da mutuwa ta zo mishi, in za a zo a karɓi ga abin nan kayan da ya bari, bai so a zo da takarda? Yana so a zo da takarda domin ajali. Saboda haka mutumin da ya karɓi kaya, kana da littafin rubuta, na karɓi kaza, yaushe zan biya, ga ranar biya, komai da haka.
Matsalar ci kawai ba a sa, amma ana rubutawa
Ana rubuta amma ba sa ranar biya.
Kuma ce yanzu.
To a urfin mutane ne muta'arifin a kan cewa yawanci irin wannan, in mutum ya ƙi biyan kafa, za ka sake bashi kayan? Eh? Eh?
Suna bayarwa.
Ai ba ko ake mu wannan ba.
Ba ko ake ba.
Matsalar shi ne ma ya mu'amala haka take.
Sun saba sosai, yakan iya zuwa shagon mutum da ya siyayya, wani ma wani sa'in yakan ajiye kuɗi a cikin shago, ya ce iyalan shi in sun zo a ba su. To in ya kasance ko ba shi da shi, zai iya cewa to A karɓa, a za su iyali na suka kaya.
Bada.
Amma kuma shi yana rubuta.
Amma dai ana rubuta.
An rubuta abun, amma ba rubuta ran da za a biya ba.
Eh, saboda conditions.
Kuma ana biya din.
To ai wa in amina ba'dukum ba'dan falyu'addi alladhi utumina amanatahu wa yattaqillaha rabbahu. I'timan ne, an yadda da juna, an yadda. To wanda aka yarda mishi, to ya cikar da amana. Saboda haka ko ya mutu, an san gashi ya karɓi kaya kaza bai biya ba, ko?
Kuma iyalan sun sani.
Iyalan ma ke turowa a shago su ce mun san babanmu na an Balance ce kaza ne, sai su biya.
Na an san bashi. To kenan ba a yi ma mutum sai wanda aka amincewa, amma ba ko ba yi.
Ba kowa bane. Ba kowa bane, malam.
Sai da aminci. Eh, to wanda ka san shi, amma kuma ka san bai biyan bashi, kuma aboki ne, kuma an saba ba, eh, ba za a bashi ba. O, amana can ne ita ce ta sa aka bashi. A to wannan ai ba komai in amana ce. Eh. Eh. Eh.
Wanda yake bin gwamnati bashi.
Eh.
Wasu da yawa suna bin bashi ba biya su haƙƙin su ba. To kamar haƙƙin su za su nemi haƙƙin su.
A'a, to ai yawancin mai bin gwamnati bashi, in yana da magada, su za su ci gaba da neman wannan.
Inda ake canzawa irin wannan, kila a zamanin wannan zai karɓi bashi, shi kuma wani ya zo kuma ya
Ai ko an canja gwamnati, bashi kun gwamnati yana nan.
Record.
Wanda ya hau zai ɗauki nauyi.
Eh, duk bashin da aka karɓo da sunan ku duk tana nan, wani sai ya biya. Matsalar kawai da ake samu, mutane sukan matsu, kama a ce yana bin gwamnati miliyan 20, ya yi shekara 2, 3, 4, aka zo aka canja gwamnati, sai wata gwamnati ta zo sai ta ce mun ji kana bin mu miliyan 20, amma kana so a baka, ka yadda yanzu a baka 10, ka sa hannu, shi ne ka yafi sauran. Yawancin mutane suke yi sai ce kawo, kawo. Eh. Eh. Kuɗi ne mubah, halal.
Kan haka ma'aikatan gwamnati da yawa sun yi irin wannan. Sa hannu asusun gwamnati ta ce ba dalili ma balle ya fara wani. Wannan abin malamai da yawa sun canza, ya kamata a kan wannan. Malamai da su ba mutane irin wannan mugayen
Kuma malaman suke cewa, malaman suke cewa da Allah ya sa ka san ka kai da zaka mallaka, inda an baka abinda zaka mallaka ka fi ƙarfin wannan. Da haka in ma an zo za a kasa a baka naka, in kai wannan ɗin nan ba wani abu ba ne.
Sannan na biyu kuma suna ta wannan fatawan suka zarme suna cewa idan aka kawo ɗan siyasa suka saci kuɗi suka kawo muku, ku karɓa ku cinye kawai, ba wani abu kun zaɓe su.
A'a, in ɗan siyasa ya baka wani abu, ba ruwanka da inda ya samo. In sata yi, to laifin sata na me? Tana kan shi. Balle kuma waliyul amr, in dai mutum gwamna ne ko minista ko wani abu, ya ɗauki kuɗi ya ba wannan, shi ma halal ne, tunda an ba shi ikon ya ga wanda ya dace ya ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo kuɗin zakka, ya ga sanadid manya-manyan Quraysh, ya ɗauko ya babba su, har wani mutumin Ansar Ya hushi, ya ce wannan rabon ba a niyan fuskan Allah da shi ba. Wato liman yana da haƙƙin ya ba wa ne, ba wa ne, ba wa ne, kowa daidai maslahar shi. Abinda ba a yadda ba shine dan kana aikin gwamnati ko kana bin gwamnati wani allowance ko wani abu, kai kuma kuɗin da aka baka kai aiki. Misali ne, ɗauka mai siyo maganin asibiti, yana da allowances ɗin shi na overnight ne, ya yi aikin dare da ya ba biya shi ba, night shift, sai kuma ga kuɗin sayan magani ya biyo ta hannun shi da za a yi ma mutane magani, sai a ce ɗibi kuɗin na maimakon wancan, to aikin ba zai tafi ba. In kowane ma'aikaci zai ce zai cire daga cikin kuɗin da ke bin teburin shi, to ai shi kenan gaba ɗaya gwamnati za ta mutu, kuma fasadi zai yawa cikin ƙasa. Amma inda shugaban ne, akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka jibinta mishi shine shugaban, kuɗin jama'a na hannun shi, in bai da gida ya samu gida, in ya sayar in ya siyo wa kanshi gida, in bai da abin hawa ya siyo wa kanshi mota, da jaki ko raƙumi, ko bai da khadim ya ɗauki bawa ko mai gadi daga kuɗin gwamnatin da ke hannun shi, to wannan ba laifi a hannun shi, sai dai mai duk abin da ya ƙara a kan wannan fahuwa gulul, wa man yaglul ya'ti bima galla yawm al-qiyama, zai zo da shi. Misali, ba an ce ɗauki gida ba, sai gida ɗaya, sai na biyu, na biyun nan haramun. Ba an ce mota ba, in yi mota ta biyu haramun. Ba an ce ɗauki hadim ba, sai ɗauko masu hidima 10, sauran haramun. Eh? Eh. A'a, su kuma wannan aikin gwamnati ne daban. Eh, to amma su lokacin su da gwamnati ba ta ɗaukar khadimi, sai dai a baka kuɗi ka sayo bawa. A baka kuɗi ka sayo bawa. To kaga in mutum ya ɗauki abin da zai iya riƙe bawa da shi, to wannan babu laifi. Ga wanda kuɗin a hannunsu suke. Yana da bambanci fa a ba mutum kuɗi ka siyo magani, kaka ce a ban da gida zan ɗauki kuɗin maganin sai gida, la, bai halatta. Ko a baka kuɗi ka yi ma mutane hanya, ka ce a na karanta hadisi an ce in ban da gida in gina gida, la, wannan kuɗin aikin mutane ne. Waliyul amr ne aka yadda man waliya amurna aka bashi al'amarin mu, to in bai da gida falyattakhiz baitan, in bai da markab ya saya, in bai da khadim ya ɗauka, amma ma za da ala hadha fa huwa gulul. Duk abin da ya ƙara kan wannan zai zo da shi ranar tashin kiyama.
Malam ya yi maganar magani.
Eh.
Kamar irin sojoji haka, irin medical team ɗin nan, in suka je suka yi request na kaza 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 su tafi rawan daji, cewa in an tafi wannan maganin da aka tafi rawan daji, in ma ya ƙare ya ƙare, in ma bai ƙare ba ana sharing shi, ya halatta kowa ya ɗiba ya tafi da shi?
Al'adar cewa in an fitar da magani daga store ku je, in kun karar da shi walillahi alhamd, in ba ku karar da shi ba ba naku ne, ko ana cewa ku dawo da shi store, me dokar?
Ba sa dawowa da
A'a, dokar nake tambaya.
Ko mu sani ba.
Eh?
Ba mu sani ba.
Ba a cewa da shi?
Eh.
Eh, to nan al'ada da standing law za a duba me oda din. In an ce da in hukuma ta ce ka dawo da abu da ya rage, kamar harsashi ne, harsashi mutane sun je yaƙi, harsashin da ya rage sai dawo da shi wurin hukuma, ordinance a mayar da shi.
Wannan magani ne ba harsashi ba.
Eh, na me?
Gudanar da ayyuka.
Sai ga me?
Sai ga wanda ke sama shi ya shigo ma wannan wurin gaba ɗaya ya karɓi wannan kuɗi, ya yi sani ya karɓi wannan. Idan wani kuɗi ya zo ta hannun shi misali, sai kuɗi ke sa wasu wancan sai ya da wancan kuɗi ya karɓi. Sai ya rubuta cewa lokaci kaza na applying kuɗi kaza kuma ka karɓe ga evidence. Kuma yanzu kuɗi wancan kuɗin ga wasu kuɗi sun zo ta hannuna, ni ma na riƙe su.
Zai iya yin haka? Ai kaga bai wani abu a ɓoye ba. Wanda aka sa ya kula da shi, shugaban shi, ya san cewa wannan haƙƙin shi ne ya karɓa ko kau. To wannan ba wani matsala. Abin da ba a so shine duk wani abu da za ka yi da kuɗin gwamnati kana tsoron wani na kusa ma da kai sani. Domin da kuɗin halal ne ba za ka damu ba, amma kuɗin haramun, kuɗin jama'a wanda ke kana tsoron wani ya sani, to wannan haramun ne kuma gulul ne. Duk wanda ya zo ya ci irin wannan kuɗi zai zo da shi ran tashin kiyama. Allah ya tsare mu.
Ci gaba malam. Mace ce mijinta ya rasu.
Eh, mace ce mijinta ya rasu.
Sai ta zo ta same ni, sai take cewa ta ga takarda wadda mijin ya rubuta ya ajiye cewa wance tana shi bashi 250,000.
Waye wancan? Wace ce wance?
Wata mata ce.
Wata mata tana bin mijinta da ya rasu.
Ita ga a takarda haka.
Eh.
Yana bin ta 250,000.
Eh.
Kuma 2,300,000. To, irin wannan takarda mana za mu iya yin amfani da ita a cikin kuɗin wannan mamaci a ɗauka, ko sai mun samu hujja cewa ni wane na karɓi bashin wance ko na sai kayan wance rana kaza ga watan kaza, kuɗi kaza zan bata rana kaza. In na ga irin waɗannan ina iya, in ban ga irin wannan takarda ba ina iya cewa babu hannuna a ciki.
To me bambancin wannan da wancan?
Bambancin wannan takarda da wancan, babu sa hannu, sai dai wance tana bi na bashi kaza.
Ya rubuta da rubutun shi?
Eh, da rubutun shi.
An gane rubutun shi ne?
To ni ban san hannun shi ba, amma ni takarda suka kawo mana.
To sai an ta hakiki gaskiya. Sai an ta hakiki.
In ba a yi haƙiƙi ba, in cire hannuna.
Eh. Amma in ba ya ta hakiki ai ba su da haƙƙi. Ba su da ma haƙƙin karɓan kuɗin mutum kawai don an rubuta takarda wane yana bi na da sunan shi, ba sa hannu wanda aka saba, ba shaidu. Eh, wa alaikum salam.
Sai da wa'adin ya kai ya cika, sai shi wanda yake bin shi bashi sai ce mai to ya yafe, ya ci da bashi. Bayan kuma ya tabbata sai wani abu ya haɗa su, sai to wannan bashi da yake bin shi ya yafe maka,
A'a, ya riga ya yi iƙala, ya riga ya yafe. Dukiya ta koma ta wancan. Eh.
Wanda ake bin bashi sai ya rubuta wanda mara ke misali shi da ya je karɓi bashi shi ya rubuta cewa
Ya ce ina wane na bi na bashi da rubutun hannun shi, a kuma takardar shi da aka san tashi ce.
za ka samu wannan takarda a cikin kayan shi.
Eh, wannan hujja ce.
Ai mana akan samu wani ya gama hulɗa amma bai yafe ba. Akan samu wannan matsalar. Wani zai ya yi mu'amala ya an gama, amma kuma kila zai
Eh, abun nan babu shaidu tsakanin su.
Eh, wani ba shi da aka yi ya rubuta wannan abin shi ba shi, amma kuma wataƙila an gama mu'amala ma amma bai yafe.
Bai zo ya soke ba.
Ana samun
Amma na ai irin wasu ne na tambaya.
Da wani ana tambaya shi ma ya ce shi bai ma san inda takardar take ba. Bayan ya riga ya mutu aka bincike kayan shi kuma sai a gani.
Malam, a irin shi ne na tambaya ai.
A'a, shi wannan in an ga mutum ne mamaci ya rasu, sannan littafin shi da aka san yana rubuta masu bin shi bashi, sai aka rubuta ga tarihi wane na bi na bashi kaza. To wannan ya isa biya.
To wannan a takarda ce haka aka zo da shi.
Yakan yi haka?
To ban sani ba, ni dai takarda aka zo mana.
Kun ga, eh? Sai ku nemi al'adar shi, yakan rubuta wani na bi na bashi bai sa hannu ba, ko yana sa hannu. Amma bai tsammani a wannan zamani wani zai ce ana bin shi bashi ba sa hannu ba, ba tarihi.
Ana yi, ana yi, ana yi.
Eh?
Sosai. Ana yi ma.
Ba sa rubuta sunansu da ba da abun nan.
Sa hannu. Allah ne sauwa.
Eh. Wa alaikum salam.
Game da harkar bashi, kamar basukan da ƙasa take ci haka, kamar Najeriya take rantuwa a waje, kuma bashi ya ƙi ƙarewa. Shin bashi yana kan mu ne haka ko yana kan su ainihin masu ciwo bashin da ba sa tuntuɓar mu?
Ai duk bashin da gwamnati za ta ci yana kan 'yan ƙasa, sai sun biya shi. Eh? Kai ɗan ƙasa ne? Yana kanka. Ba ma kanka ba, har jikokinka. Ba shi na ke rikici ba, an karɓo dala, dala, dala. Shi ne muke gaya musu, in kun karɓo kuɗin nan, ku yi abin da zai amfani al'umman nan, ya zama amfanin shi zai zo har ga jikoki. Ba hana cin bashi ba. Misali, kaga wancan karon an yi bashi an gyara muna titi ko na cikin gari. Yana da kyau gyara titi, yana da kyau. Amma kuɗin nan da aka kashe na gyara wayannan titunan, da masana'antu aka yi, da hanya, gyara hanyoyin zuwa wurin noma aka yi, da yanzu hukuma daga ribar da za a samu daga wayannan masana'antun, daga wannan noman da za ta yi, ya isa a yi irin wayannan hanyoyin kuma su wadatu. To amma an kashe su a hanya, bashi na wuyanmu, hanya ma ta fara fashewa ko ba ta fara ba? To ina masana'antu? Shi yasa ba cin bashi a yi kwaskwarima. Ana karɓan bashi ne a yi masana'antu, a yi abubuwan da zai, yanzu da an ce an yi inda ake yin takin zamani, an yi inda ake yin tractor da gyara kayan gona, an yi hanyoyin da ke shiga ƙauyuka don ɗebo kayan abinci. Yau da kuɗin da za a samu daga wannan zai zo ya muna wayannan hanyoyin. To gashi mun yi hanyoyin ba mu yi wancan ba. An gyara makarantunmu, makarantu, a ɗauki malamai. To kaga yaranmu da sun tashi da tarbiyya, sun tashi da ilimi. Wannan ilimin da tarbiyyar nan, nan gaba za ka ga ya zama amfani ga al'umma. To amma yanzu fa, shine matsalar. Amin, amin.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Allah ya sa malam da alkhairi. Akwai Malam Abdulmumin, mataimakin shugaban ɗalibai, da Allah ya ma mahaifiyar shi rasuwa, wanda yake shekaran jiya malam ya sallace ta. Muna fatan a sa ta addu'a, Allah kai mata rahama. Akwai Alaramma Usman, shi ma da Allah ya ma mahaifiyar shi rasuwa a garin Gombe. Ita ma ta je ganin gida can Allah ya karɓi rayuwarta. Muna fatan a sa addu'a, Allah kai mata rahama. Akwai mahaifiyar Honorable Sunusi Garba Rikiji, former speaker na Zamfara, ita ma da Allah ya mata rasuwa shekaran jiya malam ya sallace ta a Sultan Bello. Muna fatan a sa ta addu'a, Allah kai mata rahama. Akwai bayan Allah da dama waɗanda ba su da lafiya, muna fatan a sa su addu'a, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Jerin waɗannan bayan Allah da suka rasa rayuwarsu, Allah muke roƙo ya sa mutuwar ta zama su hutu.
Amin.
Waɗanda ba su da lafiya kuma, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Lafiyar da Allah ya ba mu, Allah ya taimake mu mu gode masa, mu bauta masa da ita.
Amin.
Wannan ilimi wanda ake gargaɗi da shi, in an fahimce shi, Allah ka fahimtar da mu.
Amin.
Allah ka taimake mu mu aiwatar da shi.
Amin.
Kai mana arzikin ikhlasi fi ma naqulu wa naf'al, anta waliyyu ala zalika wal qadiru alayh.
Amin. Amin.
اللهم اغفر لجميع موتانا واشف لجميع مرضانا.
آمين.
اللهم اغفر لجميع موتانا واشف لجميع مرضانا.
آمين. آمين. Amin.
أجب دعوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وانصر إخواننا المجاهدين في الغزو.
آمين.
اللهم عليك بيهود إسرائيل وباقي اليهود.
Amin.
مزقهم تمزيقا، شتت شملهم، فرق جمعهم.
Amin.
اللهم جمع كلمة المسلمين فيما تحب وترضاه يا أرحم الراحمين.
آمين. آمين.
كن معنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا.
آمين.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد.